Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. To insha Allah yanzu za mu tafi wajen Imam Zainul Abidin ko? Yawwa, salamullahi alai. Da yake ya taho da mu yana ta ba mu abubuwa, Allah ya ba mu ikon ɗabbaƙawa. Yawwa, za mu tafi yau haƙƙi na nawa ne? Malam Sani ya zo? Yawwa, 35 shine haƙƙin da ya shafi na mutalibul laka? Garimu ne ko? Yawwa, me bin yawwa, to shikenan. Yace alhaqul khamis wa thalathun, haƙƙi na 35 shine haqqul garimu almutalib laka. Yanzu zai faɗi haƙƙin wanda ya baka bashi, yake bin ka bashi, shine garimu mutalib laka. Garimu wanda ake bi bashi sunansa garimu, mai bin bashi sunansa garibu, garimu. Amma da aka bambanta mana sai aka ce mutalibu laka. Yawwa, to me nema a gana wana kai ne ka ɗauki bashi a wajensa. Yawwa, na farko ko ya zo wajenka neman bashi, ƙafa dama da hagun za mu tafi, ko ya zo wajenka nema, ko kuma ka ce yana nema ka biya shi. An lura? To duk wannan shine abin da za a yi magana akai. Yace fa in kunta musaran aw faitahu, in dai kana da wadata da yalwa, ya zo ce taimake ni ka bar rance, yake cewa a waƙa faitahu, ka izan masa, wa ganaitahu, ka wadatar da shi. Ma'ana za ka iya bashi, in ka bashi wannan abin da za ka bashi ba wani matsala ba ne. Kuma a hamsuna darasa ai an yi magana akan falalar bashi ko, wanda har na ce wata rana malam Ture yake ce mana shi yasa shi da ya bai mutum kyauta gara ya bashi bashi, da kyauta da sadaka in ka bayar shi kenan lada ɗaya ne. Shi ko bashi in mutum ya ce ranta min 1000, in ka bashi auren 1000 nan yau ta wuni a wajensa ya dawo ma da ita, to kana da ladan sadaka ta 1000 kuma ga dubun ka tana nan. In ta ƙara kwana ɗaya to yau ma ka ƙara sadakar 1000. Sai lokacin da ya dama da kuɗin nan sadakar ka za ta tsaya. Kaga ina masu buɗe shaya, ga shaya nan ta Allah ta'ala. In ka bai mutum bashi, haka ma malam Ture ce, shi sa in mai wayo ne kai, in kana bin mutum bashi kamar wata 'yar 10,000, to shaya ce ka buɗe tsakanin kai da Allah, kuma alƙawarin Allah ne wannan, kuma Allah bai saba alƙawari. Ka bai mutum 10,000 yana ɗan abin nan sai ya kama da ita, sai ka ci kai ai je ka ci gaba da abin nan ma. An lura? Ni yanzu ba na buƙatar ta, ka dawo min da ita saboda ka karɓa ta tsaya. Yanzu 10 ka ce ita kaɗai, amma kullum kana da 10, kuma 10 irin ta Allah ba ma irin wannan takan ba, 10 irin ta Allah ba ma taka ba. Haka ko da 1,000 ce ko naira 1 ce ka bai mutum rance, to za a rubuta ma ladan kayi sadaka kuma zai dama da ita. To kaga akwai falala ko? To shine nan ake kawo mana batun mutumin da yake bin ka bashi ko wanda ya zo karɓar bashi a wajenka. Idan shine yake bin ka bashi, in ya zamo ka sami wadata, in ka zama musiran ko kamar da ake cewa inna ma'al usri yusran, maimakon a ce isran din sai aka sa ya ta wakilci Hamza, anan kuma sai aka kawo mana wawi ma ne ya wakilci ita Hamza din, musiran ko in ka zama mai yalwa, ya ce to aufaitahu, ka bashi in ya zo neman rance, in kana da dama bashi. Yanzu da Allah akwai wanda bai da daman ya ara wa Allah abu, to shi wannan rance shine ma haƙiƙanin rance, kuma wanda Allah yake farin cikin sa zai ci gaba da gina ma shi. In ma yanzu baka da wanda kake ta bi bashi, ko kuma kana bin wasu bashi kana jin haushin su, ina dena dena, ya fi ma su zauna a hannunka. Ko miliyan nawa ne fa kana da su fa a lahira. Idan ka bar duniya yana hannunsa, kana da su, sai dai abu ɗaya za ka yi masa na taimako, cewa in ya rasu ko ka rasu, nan ne za ka ce ka ban masa ko haka ake. In ya rasu ko ka rasu, to nan ne za ka yanke masa. Amma in ba haka ba, daman ka bashi da wannan niyyar ne. Allah ta'ala ka sani wannan dan uwana ne musulmi, ko dan uwana ne mutum, ko mabiyin mazhabin albaiti, ko mukhalif, ko kirista, ko ba ma guje, duk wanda ka arawa wannan kuɗin bawa ne na Allah maɗaukakin sarki, za ka samu wannan sakamakon in ka bashi dan Allah, kuma babu damuwa a fuskar ka ko musu ƙala zarrat. An lura? Ya zama ma ƙila wani mai kuɗin mai wayo na mabiya mazhabin albaiti, Yana ware wani abu na musamman wanda wannan na bashi ne. Duk wata in ya ga bai kare bai sai ya ji daina jin haushi, duk ba a rance wannan kuɗin ba yanzu. An lura wannan kawai na gina lahira ne yake warewa. Kaga bashi ba ƙaramin falala bace. Ni ban san ma wani abu gaskiyar magana a dai abin da za mu yi na mu'amala taimakekeniya a junanmu ba, irin wanda ya fi bashi, sai dai ya yafe sadaki ga mace, mijinta ya bata sadaki, bayan an gama komai daga baya ta damar da abinsa. To ita kuma wannan sai an sa mahurul ini a gobe kiyama sun mata wata guda ta musamman saboda ta bawa angonta sadaki. Ba haka sai da Khadija ta yi ba, har aka fara gulma a gari. Oh, wannan mutum da tsafi ya tsafe ta. Kaga al'ada da aka saba, ai namiji ne yake ba da sadaki, ko aka ce yanzu ita ta bashi sadaki. Kuma lura har sai dai Abi Talib ya fito ya wata lacca ta musamman a cikin tsakiyar Makka, ya raddi, ya musu raga-raga. Yace me zai sa a ce ɗana ya kasa aure, talauci? Ya fara lissafo matsayinsu da dukiyarsu da matsayin da suke da shi da ikon da suke da shi a cikin garin Makka. Ya musu kwata-kwata. Ya kawo lissafin abin da Abdullahi kawai ya bawa manzon Allah na gado, na raƙuma da sauransu, shi kadai. Da Allah kun taɓa jin an faɗi labarin tarikar sai dai Abdullahi? Ba taɓa faɗa ba. Ga su kuma gidansu na mawadata ne. Tun farko ma an ce raƙumi nawa aka yanka a kan, ko baka lura ba? To amma kaga mutanen nan suka zo suka yi ta ƙarya, suka yi ta ƙarya, suka yi ta ƙarya wai don su ɓata gidan Annabi. To sai dai Abi Talib, sai da Khadija ta bawa Annabi sadakinta bayan ya riga ya gama biya. Ya ce ku faɗi ko nawa ne sadakin ƴarku, ajalan kuke so ko lakadan, duk mun shirya. Daga zuwa tambaya fa, ka gani ko? Shi yasa ka roƙi Allah in aurenka ya tashi, lokacin da zaka aika a sa maka sadaki, ka roƙi Allah ya hore maka da an sa a ce to gashi. La ila, ashe kun shirya, ce mun shirya ai. Kuma ka lura ba, to saboda haka aka yi sadakin manzon Allah. Ka gani ko? To sai da Khadija bayan gama komai sai ta ce ta bawa Annabi a mayan masa da shi, ta ban masa. Ka gani ko? Ana nan ta dinga bari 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 har ta ma ban masa komai na ta mallaka gaba ɗaya. Gulma ko ta cika gari, ta ya gama da ita, ya kuka iya? Ai tun da kaga ta iya da aure kowa sai shi, ai ya gama da ita. Kulumboto ne kawai irin nasu na Banu Hashim. To shi kenan. To wannan kenan falalan bashi ta kawo miki wannan magana ko? To bani mu takaita magana akan wanda zai baka. In ya baka bashi, kai da ka karɓi bashin mutum, in kana da dama au faitahu, ka je ka mai masa da kayansa. An lura? In kana da dama ta yadda zaka je ka kai masa kayansa, wa kafaitahu, ya zama ka wadatu da wannan, ma'ana in ka mai masa baka da wata matsala. Wa aganaitahu, ka wadatu da shi. Walam taridhu, in baka mai masa ba, in kana da haka ya zama baka mai masa ba. Watum dilhu, kai masa abin nan matsalu. Matsalu shine ake cewa taurin bashi. To shine matsallaka can gaba ya ce zulmun. Kun gano wani abu da aka yi cikin kwama? Zulmun shine za a jona da wannan watum dilhu, in kai masa matsalu, matsalu shine taurin bashi, ka ƙi ka mai madauri zulmun. To yanzu kai azzalimi sunanka ya zama zalunci, musamman in ka san yana da buƙata. An lura? Me yasa muka ce zalunci ne? Yace fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun koma baya, domin manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya ce matsalul gani zulmun, taurin bashin mawadaci zalunci ne. Haka kuma tauri na hanawa shi ma mutum azzalimi ne. Amma a nan da Allah in muka tuna wancan roman da Allah ya faɗa, wa ya zalunta? Kansa ya zalunta. Ka san zalunci daman kai ake wa. To haka nan ma in kana da shi kai ika mayan masa, kuma ka san yana da buƙata, kai kuma ka wadatu da shi, baka da matsala, dan ka cire ka mayan da kuɗinsa. In ma jari ka zuba, jarin uwar ta dawo, riban ma ta lanka abin da ka ranto a wajensa. To ka ɗauka ka je ka mayan masa, domin in ka mayan masa ya samu daman baiwa wani. Man dalla alal khairi, ka taimaka masa ya ba da bashi, to kai ma kuma kana ciki, tunda kai yanzu ai kilan baka da dama wani yanzu ka tattagi irin kuɗin ka iya bashi ko, tunda kai ma rantowa kai, anytime zai iya zuwa ya ce ka bashi. An lura? To amma in ka mayan masa shi sai ya bayar. Shi in shi ne ba kai yanzu tunda ka samu alhamdulillah, kuma zai ji daɗi in wata ka ƙara zagayawa ka ce kana so ko. To shine matsalu, Allah ya raba mu da matsalu ta kowane gefe. Wa in kunta musaran, idan kuma Allah ya kiyaye kana cikin kunci ne, baka da yanda ka iya, ya ce ardaitahu bi husnil qawli, to ka gamsar da shi da kyakkyawan magana, ce wallahi wane kar ka ga kuɗin nan har yanzu ba a dawo ba, ban kawo ba.
Ce da Allah ya shiru ka kai magana. A'a, ai kana da haƙƙi in zo in ma bayani. Ce ai ne ce ma ni ba sai ka ce mun ko ba. Ce to shikenan. Kaga kai kenan ko da karanto, ko kuma kai da zaka ba da in yazo za ka karɓa. To in baka da shi, to kai masa kyakkyawan magana mai daɗi, cewa wallahi akan da a ce dai kaman kama da ba sai ka sa jinin sa ya zaka ce kai kaga da jiya ne ko sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi. In wani ne ma ya riƙe ya hana shi, sai ka sa ya zage shi ko ya ce da jiya ne. A'a, sai ka ce wallahi wane to wata matsala ce ta taso, ce eh wallahi dai gashi gashi, to wallahi yanzu nan halin da nake gaya ma dai. To shi ma in daman ya san kai, ya san kai mutum ne mai yin, ya ce Alhaji dan Allah ya haƙuri, ba sai ka gaya mun ba, ka tone mun cikin ka, na san halin da ake a ƙasar nan, na san halin da ake a ƙasar nan, wallahi ba wani matsala Alhaji. Ce to dan Allah ayi mun afuwa, ayi haƙuri. To nan ma shi kansa wannan ibada ce, an lura. Amma baka ji kai ta wa ke ba da bashi yanzu, habawa ne, ina ganin ka kaman kana da tunani, ka san wani haka suke ce ana kaman kana da tunani a wannan lokacin zaka zo ka ce in baka bashi, habawa ne, haba, a yanzu ba lokacin ba da bashi ba, ga jama'a da ka mutum ya zo ya ma mimi da ya karɓa ya sha kwana shikenan kowa. An lura. To in zaka ba da daman baiwa Allah da Annabi bashin ka, kawai kai ka kaddara in zaka ba da bashi sunansa ka fa sadaka, kawai ka zuba wani wata sheya ce ka buɗe, in mutum ya dawo ma da shi lafiya lau, in bai dawo da shi la darara wala dirara, bai cuto ba, kai baka cuto ba, shi bai cuto ba, ba za ka zarge shi ba, za ka ji cewa ya zalunce ka ba, domin kai ya taimaka ma yi ko. To shine abin da ake faɗi. To sai ke cewa ka gamsar da shi da bi husnil qawli, da kyakkyawan magana, wa abin nan wa talabta ilaihi kuma talaban jamila, ka nemi shi karɓar ta wajensa in ka zo karɓa nema kyakkyawa, ko kuma kai ka nemi abin nan hanzari a wajensa kyakkyawan nema, cewa ya taimaka da Allah da Annabi ya maka afuwa, ka san lalle baka kyauta ba, amma dai wallahi Alhaji gashi gashi kaji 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 abin da yake faruwa, amma ina neman afuwa taimaka mu. In ma har yana da ko mahaifiyarsa na nan, bayan ya gama ce a ba komai kaka ji komai, sai ka ce mama dan Allah ki ce da Alhaji ina godiya fa, Allah ya albarka. In tana san ka san dattawan nan suna san ka ce Allah ya ji kan hajiya ba ta da tafi ko ka ce Allah ya ji kan hajiya, Allah ya haskaka kabarinta, a ce ina wa Alhaji godiya, wallahi rance ne na ɗauka kin ga ba a samu na kawo na zo ba shi haƙuri ma sai ya zama shi ke ban haƙuri hajiya, to Allah ya ji kan hajiya, ma san kyakkyawar tarbiyya ya samu daga wajen ku shi yasa yake samun irin wannan. To da ya zo ta ƙara gaya masa zai ƙara jin daɗi da farin ciki, ya ce ah, shi ka san mutuncin iyayensa ma haka. To ƙarshen ta ma ana nan sai ya gaya Allah ba bashi ba ne, sai radda ka samu ne ya ce ai tun da kuka magana nan da hajiya kawai na ce da Allah na ban maka, amma na bari ne saboda a ci gaba da rubuta ma, yanzu tun da ka riga ka zo shikenan ka yanke mun, an lura yanzu naka ne an daina rubuta mun, kana son ƙari? Wannan al'adar mumini ne, al'adar mumini in ya ji al'amarin maslaha tsakanin shi da Allah, kabari ma na ai ba wasa ba ne ba ko? Kabari ba wasa ba ne, duk abin da ka san zai zama maka tallafi a kabari, ai mutum haba haba yake ga mai son wanda zai taimake shi wajen hasken kabari. To shikenan sai ya ce kuma in an yi wannan ko in ka tashi mai ce waraddattahu kuma an nafsika raddan latifan, kuma ka yi masa mayar da magana a ƙashin kanka kyakkyawan raddi. Misali in ma a ce ta sami an samu matsala ko yana gaggaya magana, to kai in ya zage ka ce ai Alhaji na gode, ka isa ka zage ni, Allah ji kan iyaye da kakanni, ai Allah gafara can iska mutanen banza, Alhaji Allah ji kan hajiya, Allah ya ko baka rama. To shine waraddattahu, kai masa raddi ta gefen ka annabsika akan kanka raddan latifan, raddi mai laushi, kada nan ka dawo bai ka ce kuɗin kaɗin banza, kuɗin kaɗin banza, ka faɗi ko nawa ne kaza kaza kaza, ai kaca kaca. A'a, in ya fa za ta na mai ka ce gaskiya ka ma yi haƙuri Alhaji, ka mun halarci, kaga da kai ɗan hajiya wance ce jikan wani kaza ce dala gabara, dama an ga mun zakin bakin tsaya gare ka ko baka lura ba, to ka san wani irin sai ɓata haka yake ce ba za ka yi min wayo. To dai duk da hakan kai wannan Imamu Zainul Abidin ne ce kai masa haka, ka lallaɓa shi saboda a rabu lafiya ko ba a so a yi rigima. Walam tajma alaihi a zahaba malihi ko zahaba malihi, kar ka zo ka haɗa masa gaba kuɗi wasu mu'amalati, kuma ka zo ka munana masa mu'amala ko ba kuɗin, in ma ya fushi In ma ka ɓata mai ko cizon ka yi, ai dalar ba fitowa za ta yi ba. A ce wani in ya gatsa a jikinka zai ga dubu dubu suna fitowa ko? Ai kai ba ya suna wannan abin da ake dannawa? Yawwa, ai ba ATM ba ne kai, balle in ya cije ka zai ga tana bulbulowa ko? To Imam Zainul Abidin ya ce kai masa kyakkyawan magana saboda kakka haɗa masa ga zahabul mali ga su'u mu'amala. Ya rasa kuɗi gashi ka zo kuma ka guma masa. Kaga in yana da yara da ya ce ka ji mutumin banza, baka kawo min kuɗin na ba kuma dan na tambaye ka ni kake zagi, ni kake zagi. Ya ce ya Alhaji ya ne, ko masu irin goge motar nan ya ne, ko in ya ce su raka ka akwai matsala. To saboda haka sai ya zama an kiyaye ko. To shine ya ce ka sa masa kuma gashi ka ga rashin kuɗi ko zihabu malihi, tafiyar dukiyarsa, wa zu'u mu'amalatihi, kuma ka munana masa mu'amala. Yace fa in abin nan, fa inna zalika lu'umun, to wannan gaskiya shu'umi ne, shu'umci ne, ma'ana rashin hankali ne, hauka ne, ba haka ya kamata ka zama ba. Yawwa, lu'um ne, abin zargi ne, bai kamata ka zama haka ba. In ka san ka karɓo kuɗin mutum to ya zama ka abin gannan ɗinsa, ka gaya masa magana mai daɗi ko. To haka kuma kai ma irin ce ya zo yi, ba za ka ce masa, in ka ce masa babu, to in ya yi zage zage aikin banza, Allah ya raba mu da kuɗi irin naku, ga abu ya dama an gaya mana ai ba bayarwa kake ba, banza. Yo to kai ma kaka biye maza, sai masa kai haƙuri ne, inda akwai da na baka, an lura? Eh, ko dai wajen budurwarka za ka je ne? Eh, bari in je ina da wata atamfa, bari in ɗauko in baka kai mata. Ka gani? Na san dai ina ji wannan fishin anya ba budurwarka ce ta bugo ma waya ba, kai masa wayo kai ma Alhaji ran sai ɓaci, duk dai a ɗan rarrashe shi ya taho da abin nan ya ce to kaga tsaya yanzu me za ka yi da kuɗin? In ya gaya mama inda za a ce to yanzu ba na lambar wani ɗin, ko wani mu'amala da ce ko wani kaza kaza, ce ban lambarsa, to je ka za mu yi magana da shi, ko baka bashi ba kawai shi tsaf ka bashi. Da ya je ma ya ce ya mun yi magana da kai, za ka ce a kai magana, ai mun yi magana da Alhaji wani, ya ce o ka amma ka gama da ni, an lura? Ya ce ka gama da ni. Wani bawan Allah da ya auri wata ma'amiya a wani gari nan da naje shekara wajen 5 ana kwafsawa ana fafatawa, sai shi alƙalin da ya tambaye shi wai kai me waye malamin ka a nan garin, sai ya gaya masa malamin jagoran yan uwa ne a garin, ce oke to je ka ba ruwanka. Da iyayen yarinya suka zo kin sakin ta yi ma'amiya ce, ya ce masa kun san da za ku yi? Suka ce a ku je wajen malam wani ku kai ƙararsa. Suna zuwa wajen wakilin yan uwa suka yi bayani gashi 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 yarinya ce sai ba aure aure ta ce ba ta san kuma daman ba amiya ce. Sai ya ce to ku zauna nan. Sai ya tura aka kira shi a kasuwa. Yana shawo kwana ya ganta zaune da iyayenta, ya ce kin gama da ni. Oh, da rawa kin gama da ni shikenan. Eh, kin gama da ni yarinya, duk wanda ya baki shawara ki kawo ni wajen malam ya cuce ni. Da za mu yi ta shari'a har kiyama ta tsaya wallahi ba wanda ya sai san saki ki, amma yanzu kin gama da ni. To shine ya ce da malamin da ya sa baki yana za a ce wannan ba matarka ba ce, ka sauƙaƙe mata kawai, inda ta ce ba ta son ka, ai ba a aure dole. Shi ne ce to akan makallahu ya halasta ina da nama mai kul'i da ita. Ya ce ya yi kul'i nawa za a ba gashi ne ce 60,000. Gaga gaga dai aka ƙare a 20,000. Ya saka musu ya su da ba dan sun zo ba wajen malam da an sha matsala, su suna kai gaban alƙalai da 'yan sanda su yi muzurai su yi waye. In ya fara fatattaka su a hadisai nasu na sunnan da waye, ce a ina aka ce ana warewa mutum aure, to ban sake ta ba, in kuma za ka saka mun nima saki ta kamata. Da alƙali ya ce ya ce mana in dai ana saki sakin saki. Kaga ya ce mun ɗaga wannan ƙara ta ku wacce wacce sati biyu. Sati biyu ya ce ko Imamu Malik ku kaza ya ce kaza, ya ce eh da an duba sai a gani. Ya ce to shi kenan da ai wannan sakayar bari mu ɗaga wannan ƙara da nan da sati biyu, ana sati sati biyu nan ƙarshe dai ce kai waye malamin ka? Sai ya gaya masa, to da ya ji sai ya zagaya sai ya ce masa ku je ku kai shi kawai wajen malamin su. To haka yake. To kaga irin wannan shine irin abin da ya kamata idan kai ka tarbewa mutum, to sai ya turo shi ya ce ka je wajen ai Alhaji wani, kila da ka ce masa ma aka ce zai ka gama da ni, ya na iya shikenan kawai je ka. Ya kai ko wajen san ma ba zai je ba, tunda bakinsa ya shiga cikin kuɗin ya san ka daina maganar ma kai ma ko. To kaga duk akwai irin wa'annan abubuwan. To shi yasa ake son ita Irin wannan alfarma ta daraja, to Allah ta'ala ya ƙara mana. To shine yake cewa wala quwwata illa billah, ba mu da ƙarfin ɗabbaka duk wannan abubuwa da muka ji in ba Allah ne ya taimake mu ba. To Allah ta'ala ya taimake mu. To wannan ma yana daga cikin taimako da ba mu sani ba, ba mu taɓa ji ba. Yanzu sai gashi mun ji maganar Imam Zainul Abidin a wannan fagen ko? To kaga wannan shi ma babban taimako ne na Allah ta'ala. To Allah ya dafa mana akai. To shine sai ke cewa haƙul garim ko? Nan naku ya ce garimu ne ko? Yawwa, garimu kawai ya ce. Haƙul garimu ya ce haƙul garimuka alladhi yutalibuka. Kaji ko? Mai ban ka bashi wanda yake neman ka, ka bashi bashi. Ka san akan bashi algarimu ladhi yutlabu ko? Saqatat alaihi aljuma'a. Masu fiqhu suna kawo wannan. Kuma har shi'a da sunna in ana bin ka bashi yayi ma yawa. Aka ce daga cikin wanda juma'a take faɗuwa a kansu. Ka san an faɗo wajen da zai hana a yi bashin ta in lokacin tana zama a madadin zuhurai azhar. Amma kaga a wannan lokacin mu malamai suna da ishkali, sun kawo ihtiyadi akan cewa juma'a fa ba za ta ɗauke maka azhar ba. Saboda haka mu daina barin azhar a wannan lokacin. An lura? To kaga aka ce alal ahwat ɗin kayi juma'a ka zo ka yi azhar ɗinka, saboda sai da imami yana raye ko kuma ana da daula wadda take juma'an ana yin ta da ma'anar juma'a. Ai haɗa mutane ne ake don aje matsalolin ɓangarori wuri daban-daban. Shi yasa duk girman gari ake masallaci ƙwaya ɗaya tak, wanda in an zo duk wakilan gurare daban-daban sun zo. Bayan an yi sallar juma'a nan duk za a gabatar da wakilan gurare. Yanzu ko a masallacin juma'a na fari huɗu ba, ai za ka yi an ce harka kaza tana da maulidi kaza ko a faɗi wani abu, duk wani program da za a yi a wannan satin a harkance. To a harkance ne ake juma'a da ma'anar juma'a, saboda ana kawo matsalolin komai, kuma a zaman majalisai bayan an tashi duk kowa su ji matsaloli. In an yi waƙi a wani waje nan za a ji. To haka ake duk duniya, ko a ce duk ƙasa ko duk jiha, matsalar jihar tana hannun limamin wannan jihar. Rannan huɗubar da zai yi huɗuba ne akan abin da yake faruwa haliyan a wannan watan ko a wannan satin ko. Amma tun da Banu Umayya sai ƙwace, sai zama su suke rubuta huɗuba ta su, sai ka ji huɗuba ta shekara 100 kullum ita ake, har jama'a gari har jika da kaka kowa ya haddace. Kamar yadda nake faɗa wancan lokacin, na ce Malam Nasiru Muhammad Nasir shi ne yake huɗuba irin wadda ta dace. Shi duk sati sai ya sake wata. In ma amma magana ce uban waye zai ci, shi ba wanda ya ga yanda ya gani a karance haka ake. Ana huɗuba ne akan abin da ya faru. Yanzu Ashura ta shigo gaba ɗaya program zai zama akan kawai ne munasabat. To amma kaga an sauke mutane daga wannan. To saboda haka tunda aka sauke mutane daga wannan juma'an, ba abin da ya sa aka ce a yi ƙasarun ba ne ba ake yi a wajen. To saboda haka yanzu malaman Ahlul Bait suke ganin mun yi juma'a mu rinƙa yin azhar. Muna yi? Yawwa, to mu rinƙa yi saboda kiyaye Allah ya kiyaye kada mutum ya je da sagada sagada ko? Yawwa, to kuma duk wata hanya mai ɓullewa ita ake nuna mata. To kaga wannan kenan. To gari mu in ana bin sa bashi yana daga cikin abin da ake cewa to shi yanzu juma'a ta faɗi a kansa in yana ɗarɗar, dan kada ma ya je ana ma sallah yana leƙe mai kalar kayan jin kamar Alhaji. To Allah ka kiyaye har a gama sallan nan. Allahu akbar. Yana yi goma ga lura ba ka san dai haka zai iya faruwa. Da an gama kila da an sallama zai fito, duk wannan falolin ba zai same su ba. To aka je da haka ya bari ya zama sa gida ya sallah azhar da limamin unguwarsu, an kira sallah azhar an gamo daga juma'a ko. To haka da masu bin bashi da wani mai nau'in ciwo da sauransu da haka. To shine gari mutum da shi muke magana shi sama kawo. To ya ce wanda yake neman ka fa in kunta musiran a ataitahu, idan da dama kana da yalwa ka bashi. Ka gani ko? A abin nan walam idan ka zamo kana da yalwa a ataitahu wanda zaka bashi kayansa, walam tarudhu, amma sai ka ƙi ka mai masa. Kuna ku haka ya rubuta a wannan musafin, wace watan dulu kai masa taurin bashi. Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a matsalul ganiyi zulman, taurin bashin mawadaci zalunci ne. To saboda haka in mutum ya baka bashi da halin da zaka mai masa, kaga in an daki jaki ai ko taiki ne ake cewa, in an daki in ai akwai wani abu da Bahaushe yake faɗa, ko an bi ta ɓarawo ne abu ta mai yawwa. To haka Imamu Zainul Abidin ko yayi mana a nan gurin, kaga kowa an bashi mafita in yana son ta ko. To Allah ta'ala ya ba mu daman amfani da ita. To shine yake cewa Wa in kunta mu'siran, idan kuma ka kasance kana fama da buhariya, shine mu'sir, shine na usr din kenan, inna ma'al usri yusran. To in ka zama ba muyassar ba ne kai, kana halin mu'sir ne, to shine yake cewa ardaitahu, ka yardar da shi. An lura? Ba ana cewa Imam ala arida ba? To ardaitahu, ka yardar da shi, ma'ana kai masa wannan abin da wancan ce zaƙin baki ne, kai masa maganganu wanda zai ji daɗi, ka gani ko? Bi husnul qawli, da kyakkyawar magana. Wa talabta kuma ilaihi talaban jamilan, ka nemi a ɗagan ƙafa, kyakkyawan neman ɗagin ƙafa. Ba ka ce to ko ka ɗaga min ƙafa, in ma ba ka ɗaga ba ai dai ban da shi, in ma kotu ka kai ni ba 100,000 ba ne, sai in shekara ina biyan ka. In na ce 3,000 uku zan rinƙa biya duk wata, dole a ƙyale ni, ai alƙali in ya riga ya sani ka kai ni kotu kaza kaza kaza. To ba haka ake ba. An lura? Ba haka ake ba. Ka neme shi kyakkyawan nema ya ɗaga maka ƙafa har Allah ta'ala ya hore maka. Ka gani ko? To shine yake cewa waradattahu an nafsika raddan latifan, ka kai masa raddi. Raddi dama shine mutum ya gaya ma magana ka mai masa. To in ya gaya ma baka, tunda shi yake bin ka bashi, kai gaya masa fara fes fes kwalkwal, ka gaya masa baka. Shine waradattahu an nafsika, kai masa raddi ko ka kare shi gabaninka raddan latifan, kyakkyawan raddi, latsafi, rausasassi. Walam tajma alaihi. In kai haka, an lura, kaga wannan shi caye mana abin nan a walam tajma alaihi dhahabu malihi, shi ma haka ya ce ko? To kaga in kai haka, walam tajma alaihi dhahaba malihi, yanzu kan kai haka baka hada masa rashin dukiya, tafiyar dukiyarsa ba, salwantar dukiyarsa ba, wasu mu'amalatihi, da kuma mummunan mu'amala da kai da shi, ba kai haka ba in kai haka. To kaga wannan mafita ce ko? Fa inna zalika lu'umun, Imam Zainal Abidin ya ce hakan aibu ne, hakan shu'umci ne, shu'umci, an san shu'umci ko? To shu'umci ne haka. Wala quwwata illa billah, ba mu da ƙarfin a ɗabbaka wannan sai ga Allah Maɗaukakin sarki. To Allah Maɗaukakin sarki ya dafa mana gaba.